Amma akwai matsaloli tattare a jam'iyyar APC a 2023, zaɓen da ya wuce. Kuma har yanzu maganan nan da nake yi da kai a halin yanzu, wannan matsala tana nan ba taimakon da suke yi. Idan aka tafi a haka, babu wannan haɗin kai da mutane suke buƙata a 2027, gaskiya sai dai Allah sauwaƙe. Ni ina jin shakkun yadda jam'iyyar APC za ta samu nasara a zaɓe mai zuwa. Wani abu da al'umma suke ji, shugabannin nan namu su yahe ma juna, su dibi irin yadda al'umma jihar Zamfara suke biyar su a matsayinsu na jagororinsu, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, su yahe ma juna, su zo a haɗa kai, a yi tafiyan nan bai ɗaya, a yi tafiyan nan guda domin a samu nasara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Bashir M Jabaka, a tsohon mataimaki na musamman ga tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara ta mai girma tsohon gwamna kuma ministan tsaro a halin yanzu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
A kusan zan iya cewa kuma dan uwa abokin aiki domin tsohon dan jarida ne.
Haka.
A kusan wannan shine karon farko da ka baƙunci wannan gidan TV ta mata Mai Biredi TV. Za mu so musamman makasudin zuwan ka wannan gidan TV namu.
To, alhamdulillah, Mai Biredi, na ji daɗin wannan tambaya da kaiman. Kuma kamar yadda ka sani, a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, a lokaci mai tsawo da ya wuce, tun 2023 aka gwabza zaɓe, wanda aka zo abin da ya faru ya faru, kuma wannan abu mun ɗauke shi cewa haka na Allah ya kawo, kuma haka Allah ya tsara, kuma babu yadda za a yi. Amma idan ka dibi abin da ya kawo wannan matsalolin, kai Mai Biredi, to matsaloli ne waɗanda ya kamata 'ya'yan jam'iyyar APC su dawo, su waiwayo, su hankalto, su gano cewa dukkan wanda a ɗan jam'iyyar APC wanda ke kishinta ya zauna ya yi nazari, ya gano cewa menene matsalar shi, menene matsalar da ta sa aka faɗi zaɓe a 2023. Wannan shine gaskiyar magana. Idan muka duba, Allah ya kawo wannan abu, amma akwai matsaloli tattare a jam'iyyar APC a 2023, zaɓen da ya wuce. Kuma har yanzu maganan nan da nake yi da kai a halin yanzu, wannan matsala tana nan bata kau ba. Domin bai yiwuwa a ce 'ya'yan jam'iyyar APC nan muna da shugabanni, shugabannin nan alhamdulillahi wasu suna can a matakin gwamnatin tarayya sun samu abin da suka samu, kuma muna nan muna yi musu biyayya, muna biyayya gare su alhamdulillahi, kuma su kansu gwargwado suna taimakon al'ummarsu, kuma suna jin daɗi gwargwado irin yadda suke taimakon su. To amma ba nan gizo ke sakar ba. Inda gizo ke sakar shine su shugabannin nan su zo su haɗa kansu. Idan suka haɗa kansu, mu mabiya alhamdulillah ba abun da za mu ce illa sai dai mu ma duk inda sun ka ɗauke kafa mu azanta mu kafar a wurin, domin mun san cewa haɗin kansu shine nasarar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Mun sani wa'annan shugabanni na jam'iyyar APC, tun daga tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma Mahmuda Aliyu Shinkafi, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da kuma mai girma Sanata Abdulaziz Yari, Marafan Sokoto, da kuma shi kai ne mai girma minista kuma tsohon gwamna, Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da mai girma sanata wato Kabiru Garba Marafa, da kuma mai girma Honorable Aminu Sanin Jaji, da Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, da sauran wasu waɗanda suka yi mataimakan gwamnoni, musamman Malam Ibrahim Wakala, da kuma shi kai ne mai girma Honorable His Excellency Muntari Ahmad Anka, da Sanata Hassan Muhammad Nasiha, da sauran shugabanni da jagorori na jam'iyyar APC.
Kamar shi mai girma Zannan Bungudu, dan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Maru da Bungudu. Wayannan shugabanni ne na jam'iyyar APC da ya kamata su zo su haɗa kansu, Mai Biredi, domin jam'iyyar APC ta samu nasara, ta samu muruwa, ta samu mazauni, ta samu cikakkiyar nasara a zaɓe mai zuwa na 2027. Wannan shi babban matsalar da ke iya kawo muna tangarɗa idan ba a haɗa kai ba. Domin har yanzu nan maganan nan da nake yi magana ce wadda duk wanda ke saurare na da kuma kallo na ya san cewa wannan matsalar tana nan. Ni ban yadda da cewa kawai daga gidan Abdulaziz Yari Abubakar, mai girma sanata, sai gidan siyasar mai girma Matawallen Maradun ita kaɗai ta haɗe. A'a, ni abin da nake so, kowa da kowa ya zo a haɗa kai domin a samu cikakkiyar nasara. Wannan shi kaɗai zai iya sa ɗan jam'iyyar APC a 2027 ya san inda an kai, kuma ya san cewa i tabbas ya san shugabannin shi da yake bi shugabanni ne da suka haɗa kansu tun a matakin ƙasa har zuwa mataki na jiha. Wannan shine babban makasudin zuwa na a wannan gidan TV, domin in aiwatar da wannan sako, in gabatar da shi ga al'ummar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC.
Ya kake ganin abun zai kasance idan shekara ta 2027 ta yi akwai wannan a rashin haɗin kai?
Ai Mai Biredi, shi haɗin kai ga ko duniya babu wani abu ko shiri wanda za a cewa yau an ɗauko shi a ci nasara ta babu haɗin kai, Mai Biredi, babu shi. So duk abun da za a yi babu haɗin kai, babu yadda za a samu nasara a kan shi. Wayannan mutane da ni lissafa dukkansu 'ya'yan jam'iyyar APC ne, kuma suna taimaka ma 'ya'yan jam'iyyar APC domin su tsaya da kafafuwansu. In ka dubi irin jagororinmu na jam'iyyar APC nan da ni lissafa ma, dukkansu babu wanda bai taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC mabiya, ma'ana waɗanda ke yi don su. Alhamdulillahi, na ji daɗin wata magana da jagoran jihar Zamfara na jam'iyyar APC ya yi, mai girma distinguished Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, ya yi magana, ya ce shi abin da yake so a je a haɗa kai, 'ya'yan jam'iyyar APC su je su haɗa kai. Kuma wallahi duk wanda ke saurare na, kuma duk wanda ya je a garin Talata Mafara a gidan shi Abdulaziz Yari Abubakar, ya ji wannan magana. Ya ce a je jam'iyyar APC ta haɗa kai, babu gidan Marafa, babu gidan Jaji, babu gidan Abdulaziz Yari, babu gidan Matawalle, a zo a haɗa kai a yi tahiya ɗaya domin a samu nasara. Har yake cewa shi a yanzu bai da wani ɗan takara sai wanda jama'a suka kawo. Duk wanda jama'a suka kawo a matsayin ɗan takara, alhamdulillahi, za su mara baya domin a samu nasara tahiyar jam'iyyar APC a 2027. Saboda haka idan kuma babu wannan haɗin kai, har yayi ikirarin cewa shi zai kwashe kaya ne ya ta tahiya ta, domin ya san cewa ba ci gaba muke so ba. Don haka kaga mu a ire-iren su shugabanni ne, babu son a ce yau an waye gari irin taimakon da suke wa al'umma. In ka dibi irin taimakon da Honorable Aminu Sani Jaji yake ma al'umma, in ka dibi irin taimakon da shi mai girma Zanna yake ma al'umma, in ka dibi irin taimakon da shi mai girma jagora Marafan Sokoto yake ma al'umma, da shi kai ne Matawallen Maradun, wannan taimako ne wanda al'umma suke jin daɗin shi. Mai Biredi, in ka duba a yau kwana 3 ko 4 sun ka wuce, kusan in ce weather ko kuma yanayi na tattalin arzikin jihar Zamfara ya sauya saboda taimakon da wannan al'umma suke. To amma gaskiya duk taimakon da suke yi, idan aka tafi a haka babu wannan haɗin kai da mutane suke buƙata a 2027, gaskiya sai dai Allah sauwaƙe. Ni ina jin shakkun yadda jam'iyyar APC za ta samu nasara a zaɓe mai zuwa.
Daga ƙarshe, menene kiranka da fatanka ga 'ya'yan jam'iyyar APC da jihar Zamfara?
To alhamdulillah, fata na dai na farko, 'ya'yan jam'iyyar APC a samu haɗin kai. Na biyu kuma ya kasance ba a yi ma juna kallon hadarin kaji. Ɗan gidan Abdulaziz Yari da ɗan gidan siyasar Matawalle bai yi ma ɗan gidan siyasar Zanna ko siyasar gidan Jaji ko siyasar gidan Sanata Kabiru Marafa kallon hadarin kaji. Dukkan mu mu ɗauki cewa mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Mabiyan nan waɗanda ke ƙasa, daman abun da ake cewa, in ji Bahaushe, idan giwaye biyu suna faɗa, to hakin da ke ƙasa shine zai sha wahala. Saboda haka mu a matsayin mu na mabiya 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, idan waɗannan manya ba su haɗa kansu ba, haƙiƙa mu ne za mu sha wahalar wannan faɗa da suke yi. Don haka mu muna kira, kuma muna nan akan bakanmu na kira. Ai kowa ya sa abin da ake nufi da sulhu, kuma sulhu alheri ne, a yahe ma juna duk wani abu da al'umma suke ji. Shugabannin nan namu su yahe ma juna, su dibi irin yadda al'umma jihar Zamfara suke biyar su a matsayinsu na jagororinsu, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, su yahe ma juna, su zo a haɗa kai, a yi tafiyan nan bai ɗaya, a yi tafiyan nan guda domin a samu nasara. Shi mabiyi bai da abun da zai yi illa ya bi wanda yake ganin cewa jagora ne gari shi, kowa san gidan uban shi. To amma dai jam'iyyar APC ake a jihar Zamfara, kuma ita ake so ta samu nasara. To kuma in dai babu haɗin kan nan, Mai Biredi, babu yadda za a yi jam'iyyar nan ta APC ta samu haɗin kai, kuma har mabiyanta su ji cewa lalle sun gamsu cewa 100% alhamdulillah suna jam'iyyar da ke da nasara a kowane lokaci an kataka. Kada mu kasance 'yan bori, duk sanda an ka taka mu faɗi ƙasa fif. Wannan ba daidai ba ne gaskiyar magana. Saboda haka muna kira ga al'umma, musamman duk wannan shugabanni namu, su haɗa kansu, su san cewa 'ya'yan jam'iyyar APC da ke jihar Zamfara sun bi su sau da kafa, kuma suna nan suna biya su sau da kafa, musamman 'yan kaddibi irin yadda wasu jagororinmu suke neman ma al'ummar jihar Zamfara, 'ya'yan jam'iyyar APC, wasu mukamai a matakin tarayya. Alhamdulillah, wannan abun ayaba ne. Yan dibi mai girma Jaji yanzu duka ba a daɗe ba ya samar ma da wasu 'ya'yan jam'iyya wasu mukamai na mataki na ƙasa, wanda tsakani da Allah duk wanda ya ji wannan ya yi farin ciki, ya ji daɗi, domin al'umma ne waɗanda za su je su taimaki al'ummarsu. Wannan shi ake ce ma siyasa, wannan shi ake ce ma taimako ga al'umma na siyasa. In ka dibi shi ma kai ne mai girma Matawalle ya samu wasu mutane irin wayannan matakan. Amma dai har yanzu muna ƙara kira gare su, don Allah, don girman Allah, idan aka samu wasu mukamai da wasu matsayi a matakin tarayya, a ci gaba da jeho al'umma ɗaya bayan ɗaya. Wannan shi zai sa su kansu su ma su zo su taimaki wasu al'umma nasu, su taimaki 'ya'yan jam'iyya, domin jam'iyya ta yi nasara, a samu wannan nasara cikakkiya da izinin Allah a zaɓe na 2027.
Masha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.